Ga YouTube, ku danna subscribe a tashan Dan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora.
Ina kwana.
Yau garin nan ina gaya ma za a ci gari ya gari. Akwai aiki yau, saboda yau akwai ƙarancin acaɓa. Allah ka bashe mu, ka bashe mu. Kai, ka ba mu, ka bashe mu. Allah. Ɗan acaɓa. Allah ka ba mu, kakka bashe mu. Ɗan acaɓa, mai biɗa halali ne. Allah ka ba mu, za mu fita neman halali. Ha?
Ka fita ka bar hulanka a cikin gida. Ka gama inda ka ijiye hulan, wallahi duka kura.
Kin san jiya ko da na dawo na gaji na wahala, ina dawowa bacci kawai na hawo. Wallahi bacci kawai na gwabza. Gashi kuma yanzu na tashi tun da wuri zan fita, ke dai ki bari kawai. In na fita ina gaya miki su ƙasan gada, su saman gada, tsakiyan gada, ta ko ina ratsawa nake. Dan dai in faranta miki rai.
Yau dai in ka fita ka dawo da wuri.
A zan dawo da wuri.
Zo in saka maka wuri.
To yayi uwar gida. Wallahi shi yasa nake mugun sanki, nake daɗa sanki, nake murmushin sanki. In na fita hanya ban ganin kowace ƴa mace in ba ke ba. Yau ina gaya miki har ta tsakanin mota da mota sai na shiga, saboda zan fita cikin farin ciki. To shikenan, ba damuwa mata. Me zan riƙo miki in zan dawo?
Baby, ka san na ce maka waya na ya fashe, kuma ka ce min za ka siyo min wani, amma har yanzu baka siyo ba.
Kai, wallahi abu ne na mantuwa, yi haƙuri, amma yau zan so miki sabuwa fil a leda domin ki fita tsara, ki fita wari ke ma.
To shikenan. Amma baby, ka san wani abu? Dan Allah idan ka fita kar ka ɗauka mata akan mashin ɗin.
To ni da nike da ke uwar gida kuma wace mace zan je in ɗauka? Ai in ba namiji ba, ko wrong number aka yi aka hau mashin ɗin nan sai an sauka. Maza kawai, ko wrong number aka yi aka hau mashin ɗin nan, in dai mace ce dole ta sauka.
To shikenan, shi yasa nake ƙara son ka.
To wai ni yau ko fasa fitan nan ne zan yi, uwar gida?
A'a, to in ka fasa fita ne za mu ci.
A to kina mun wannan murmushin, ai ba zan iya fita ba uwar gida. Inna lillahi. Dole yau in so miki sabuwar waya uwar gida. A taya mu da addu'a. Bari mu shiga mu ga yadda Allah zai yi.
To ka manta da wayan naka ai.
Kai, kin ga irin ta ko? To godiya nake, a taya mu da addu'a. Waccan wayan ma a haka na baro ta masallaci.
A dawo lafiya.
To Allah ya sa sai na juyo. Daidai kenan.
Baby, sai ka dawo, a dawo lafiya. To. Su'o'i, iska na wahalar da mai kayan kara.
Iskancin banza, a dai magani. Tashi da Allah! Mara zuciya, mazan ƙwarai sun fita sun je neman matansu abinci, kai kana nan kana baccin asara.
Da Allah na bacci na yanzu mai daɗi. Kawai kin zo kin tada ni. Haka rayuwa ce.
Ba dole in tada kai ba, kana nan kana baccin asara ka bani ina ta jin yunwa.
Aljannan ki ba yana ƙasan ƙafana ba. Oh, Allah ne bai kawo ba. Nan zan je nema.
Kana kwance ne zaka ce Allah bai baka ba? Duk sauran mazan da suke fita waje suna nema sun kwanta ne sun ce Allah ya ba su? To Allah ma ya ce tashi in taimake ka, bai ce ka kwanta in baka ba.
To yanzu ko sallan asuba ba a yi ba, kawai kin zo kin tada ni.
Ka san Allah, ka tashi ka fita ka bar min ɗaki na.
Kin yi ɗumame.
A'a, kwantai na yi ba ɗumame ba. Saboda sakarcin ka duk na bi na sai da kayan ɗaki na, na sai mana abinci, amma kai kana nan baka da zuciya kana bacci. Har dangi na sun tsane ni. Ka Tashi ka fita ni ka je ka nemo abincin da zan ci. Ka tashi ka fita ka bar min ɗaki na, ka je can waje ka je ka nemi sana'a yi. Ni na gaji.
To, warin nan ƙara samun yanka biyu.
Ba za ka tashi ka fita ɗakin nan ba sai na ƙara ɗebo ruwan na kwara maka?
Yau.
To tashi ka fita. Mara zuciya kawai. Auren ka ko auren ƙaddara.
To, an ɗan man ₦10 mana.
Na rantse da Allah idan har baka fita waje ka je ka nemo min abinci ba, wallahi yau zan tafi gidanmu.
Na matsalan ki kuma.
Tafi. Kaddara ni auren ka ma wallahi kaddara ya zame min. Ka tafi da Allah ni ka fita min ka bar min ɗaki na. Auren kaddara kawai, auren ɗan shaye-shaye. Fita!
Amma yanzu zan fita kenan ban ɗan karya ba.
Na ruwa na, ka daɗe baka karya ba. Ni ka fita gaban guri ka je can ka je ka nemi sana'a yi. Ka zo nan kullum sai dai ka kwanta ka rinka yin bacci babu sana'a.
To, ki ɗan mun ko irin ɗan murmushin nan mana na soyayya.
Ka san Allah ka fita ka ban guri?
Ba laifi na ba ne fa. Ba na son ne in je ma in yi wani irin ma abin da ma mutane za su ɗan raina mun ma.
To dama ina zai zama laifinka? Aikin kenan a je a sha a zo a kwanta. Ka sa takalmi ka fita ka ban guri.
Na manta wando na ci.
Kai. Fita ka ban guri, fita mun a ɗaki.
A a a a a a aba ƙwaro ku dududu yaushe kuka zo gidan kuma an fara jin kanku? Aba maza, kai da nake ganin kama kana yawan ɗaukan ƙyarto kuma.
Kwarto? Ni ba kwarto ba ne, matana ne ba.
Ka ji an ce maka kwarto ne, cewa ba yaushe muka dawo gidan nan an fara jin kanmu. Bai da sana'a yi sai dai ya zo ya kwanta ya ta bacci, ba mu da abin da za mu ci a ɗaki.
To ai
Kan shi sai da na sai da kayan ɗaki na kaf.
Kan uba. To ai kai ni da ma ni ne kai. Kai a haka yanda kake ma ka samu ma mai auren ka. To ka duba ni gaye ne sama da ƙasa na kasa auruwa. Ga ni ta a wancan kukurkun wancan fale-falen a nan nake. To wallahi ka gode ma Allah da ka samu mai auruwa a haka yanda kake. Ka samu ka lallaba matarka ku zauna lafiya ƙwaro. Ina
Dama wancan ba akukin kaji ba ne.
Kan bara uba ɗaki na ne. Kan bara uba a nan fa ka zo ka same ni fa.
Ke ki koma ciki.
Ba zan koma ciki ba sai ka fita ka bar gidan nan ka tafi neman.
Ya ganki fara kai ka dawo nan wala ya wani zuwa kusa da ita
Kamar da kai yawa ne fa kan bara uba kai ka kan bara uba ka dinga ɗaukan ƴar to mana. Yanzu dai kin ka san me duk ba wannan ba. Yanzu dai ya ban miki wani abu a ɗakin nan?
Ban da komai na ci a ɗakin nan.
Bai ban miki komai ba.
Tun jiya yake bacci sai yanzu ya farka.
To yanzu dai yanda za a yi ga 50 ki sha gari. Kin gane shi kuma Allah yadda ni yanzu zan ɗauke shi ko gun cokula mai shayi ne zan kai shi zan sama mai sana'ar da zai dinga yi in Allah yadda komai zai wuce.
To shikenan, nagode.
To shikenan.
Amma fa sai kai da gaske domin taurin kai ne da shi.
A'a na ga gayan yana ɗaukan ƴar to kai yana ɗaukan ƴar to.
To kanka je ka kai shi yau ya je gobe ya ki zuwa.
A'a ba zai yiwu ba. Yanzu kai ka san me za mu je gun cokula mai shayi ne za a samu ma aikin da za ka dinga yi. Kai, na za ka je ne kana ta wani layi ne ma kace ko me ne ma?
Ba ka ce za ka kai ni kamfanin ƙera cokali ba?
Ka ji wawa gurin cokula mai shayi ba wai ƙera cokali ba gun cokula mai shayi na ce zan kai ka dinga aiki.
Ka ni ne zan je in yi aiki a gun mai shayi? Ka ɗauke ni ƙaramin mutum ne. Sai ka ce wani buhun kankana.
To ka ji gara. To ko ni na samu aiki a gurin mai shayi wallahi da tuni na je na yi ba za ka dinga gani a cikin gidan nan ina wannan zaman ba.
Ni na zaci ma za ka kai ni irin ofis ɗin nan ne ma ko gurin sai da motoci ma irin in zama manaja da ofis ɗina. Ina biyan su salary.
Kai a haka za a kai ka aikin ofis ɗin? Kai a haka ba za a kai ka ma aikin ofis ɗin ma in ka ma samu wanda zai kai ka ɗin. To wani ma bagagge ne ma zai ɗauke kawai kai ka aikin ofis. Kai ko wanke wanke ba za ka dinga yi ballantana wani aikin ofis.
Na zaci ma ko irin su gurin sai da motoci ma hakan nan sai na wani ne manaja na ɗan biyan su salary na ba su albashi.
A haka?
A ɗan bani ofis.
A haka ɗin?
Yawana.
Ka ji gara. To ai kai ko ka san kashi ma ba za ka samu ba da wannan ƙazantar taka. To ai kai ko toilet ma ya fama tanka kamshi. Jibe ka fa wani ƙaza ƙaza da kai. Ka duba da kyau.
Ni ne ina wari.
Eh.
Allah ka bani in je gun mata.
Kai je ka nemi sana'a, je ka nemi sana'a da sauri. Kowa ya gaji da kai a gida, ita kanta koro ka jefa kakka manta. Ka je ka nemi sana'a ka sama ma kanka lafiya.
Bata mun murmushi ba fa na soyayya.
Ka je ka nemi sana'a.
Nan banza nuna rana.
Ka takura ma mutanen gida, kowa ya gaji da kai.
Ban sababi ba ko ta ina bai ƙyale mutum ba.
Ke ce?
Ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Dan Allah ruwa nake so ki dan samu, ina son zan jika gari ne.
Matsalar shine mu fa fiye wata muke sha, amma zan baki naira da an kina so.
To ba damuwa, ki ba.
To shikenan.
Yawwa, na gode.
A dai sha a hankali. Yana tsotsar ruwan jiki.
Zo su ta kashi, ai gwamma da Alhaji ya ce a toshe wajen.
Ko ta ina bai ƙyale mutum ba.
Sai kashi suke dinga shigowa suna duk sun cike wajen da kashi, waje ba can gani.
Ko ta ina.
Fi sabilillah, ai gwamma a toshe wajen.
Yau idan
Alhaji ai ya yi dabara. Alhaji ya yi.
Gobe idan an yi mai
Mutumina.
Ina Allah gaba da ni da Allah.
Menene kake haka ne na ga kana ta wani ana tura ƙasa?
Duk ba ku kuke zuwa ku cike nan da kashi ba. Ina aiki ne, yara ne suke zuwa suke mana kashi a cikin nan, shine Alhaji ya zo ya ce a rufe wajen su daina shiga.
Suna kashi?
Kashi suke mana, duk sun ciccike wajen da kashi kata kata, wajen ba can gani.
Oh, shine kuka rufe nan?
Eh, shine Alhaji ya ce ya zo, Alhaji ɗazun ya zo ya ce a toshe wajen kawai, yara ma su daina shiga.
A yasa na ga kana ta gumi.
Wallahi kai bai ga sai zufa na ce ba, ka zo ka taya na mana Allah.
Ka to magana damu ne dan Allah. Dama zan ɗan je gurinka ne fa.
Yanzu dai kaga tun asuba Alhaji ya taso ni nake aikin nan, nake mamma kai ba ga yanda wajen ya kyau ba ne ba, saboda yara suna shiga suna kashi ne. Ka gane, yanzu zan je gida dan yi dan canza kaya haka, sai mu haɗu can kawai.
Kaga kai kaman kana irin ɗan su zuwa kasuwan nan. Kana ɗan sai da abubuwa. Shine nake so ka ɗan taimake ni.
Kai wa ya gaya ma dillali ne ni?
A to ni yau na zo unguwan ne ina kallon ka yi.
Dan Allah fa.
Eh mana.
Ai kaga ina siyan gida, mota, mashin, fridge, fanka, iron, ba abun da ban siya, duk wasu abubuwa da ka sani.
Duk kana sayarwa?
Yanzu kayan jikinka ma inda zaka tuɓe zan siya.
Ka. Wannan rigan wannan tun rigana na angwanci ne fa.
Awa lalla, kai ju riga duk ta tsufa, jibe ta, wannan ne riga angwanci. Wannan kyan shi a bola ma zaka zuba.
To ai saboda ban yi na wanki ban yi guga ba sai kawai ta koro ni. Ka gane ta yi wannan matan na.
Eh to ni ina na santa, ya zan gane ta?
Wannan ba Alhaji ne yake zuwa?
Eh, Hajiya mata Alhaji ne za ta.
An kwana Alhaji.
Mata Alhaji ne za ta wuce.
Awo. Wallahi gaba ɗayan hankali na ya tashi ne. Ka san matan nan na ai ci ne da ita. Wai ta kullum sai ta ci abinci. Babu yanda za a yi ne ma wai ko da ma mutum ya rinka ɗan cin sau biyu a sati. Amma ita kullum wai sai ta ci.
Kullum sai ta ci. To kai ka ɗauko daga gidansu, ka je ka ɗauko ta fa cewa za ka dinga ciyar da ita. Ci da sha, sutura duk za ka dinga mata.
To ba a weekend ne?
Ana wuce sai ta huta da ci. Sai na ga alaman bugagge ne kai. Ni dai na gaya ma maɗi can wanka yanzu zan je.
Cikinsa da rauni, sannan za ya fasa muku kuka.
Don ya za a yi ka taimake ni mana. In ɗan samu sana'an yi ni ma in zama ko irin su gwamnan nan. In zama ko shugaban ƙasa.
Gwamna, a haka za ka zama gwamna? Dube ka fa, ko takalmi babu. Ko wando babu a jikinka, ko takalmi. An gaya ma mahaukata suna zama shugabanni ne? Masu hankali ne suke zama shugabanni. Kai aka dube ka fa, a shaye ka fa.
To ai sana'a ne zan fara, to wanne zan yi? To kwamishina.
Kai a hakan kwamishina?
Yar Allah gafara, gaba da ni Allah.
Suna aiki.
Ka taimake ni mana to, kuma muna wannan magana ka tafi.
Suna aiki da makami.
To wace taimako ni zan ma? Taimako ɗaya zan iya ma. Ka zo na ɗauke ka ka zama yaro na. Amma sai dai kana da jari.
Gari?
Yar Allah, ba gari aka ce maka ba, jari aka ce maka.
Garin tuwon komi?
A'a, garin teba ne. Da Allah jari aka ce maka, kuɗi kuɗi.
Dole kenan in zan yi sana'a sai na da kuɗi.
To in baka da kuɗi ta ya za a yi siya za ka yi ka siyar ba? In baka da shi ta ya za a kawo maka siya?
Yanzu kenan zan iya ma idan na sayi TV sai in sai da mota.
TV ka sai da mota kuma? Yawan irin bugagge ne, TV ka sai da mota. Sai dai ka sai da TV, in ka sai da TV sai ka samu ragowa, ka samu ɗan riba naka wanda za ka shi. Ka je ma ka ciyar da matarka.
Baya da yaro, baya da tsofo.
Yanzu ya ma da in samu kuɗin nan ne, bari in ɗan yi tunani.
Ya hau shi to haka ne zai sauka ga sarki. ne ba sababi ba ko ta ina bai ƙyale mutum ba.
To, ni dai
Cefane bai bar sababi ba ko ta ina bai ƙyale mutum ba. Cefane bai bar sababi ba ko ta ina bai ƙyale mutum ba. Yau idan an yi mai gobe ya dawo. Gobe idan an yi mai jibi ya dawo. Jibi idan aka yi masa gata ya komo, kuma haka ne zai je ka a sati. Baya da yaro baya da tsofo, shi haka Allah ya yi shi kullum. Yanda ya iske talaka ya hau shi to haka nan zai sauka ga sarki. Cefane bai bar sababi ba ko ta ina bai ƙyale mutum ba. Ko kana da koma baka da, sai dai in an yi cefane kaka komai, tun da dai sai ka ci abinci. Cefane a gida duka ya je. Ko da mutum yana da amarya ba ta zama ba tare da shi ba, tun da dai sai ta ci abinci, yunwa ba ta riƙe muku aure. Wani ya kasa riƙe mata ta yi, mun gane cefane ya kasauna, duk lalaci ba shiga gwamro. Gwamro ya ɗamarar yaƙi ya share gida sai ‘yar tabarma ya sai bakuru tare da ganye. Duk wannan gwamro ba ta raba ko bai hana mugun gobe shi komo. Cefane bai bar sababi ba ko ta ina bai ƙyale mutum ba. Malamanmu, sarakunanmu, talakawanmu da masu kuɗinmu, har shugaban ƙasa, har gwamna, har 'yan majalisar tarayya, sai an yi cefane suka komai, tunda dai sai sun ci abinci. Cefane bai bar sababi ba ko ta ina bai ƙyale mutum ba. Tumaturi attarugu tattasai su ne manyan cika talle, nama gata ne na abinci. Shi kau gishiri hujjarsa guda ɗaya. Baya alƙalanci sai na abinci, sai in an yi miya haka nan, don ba a sa gishiri ba a ƙara. Hausawa ga tuwo aka san Yarabawa su
Baby, har ka dawo?
Wallahi uwar gida, ya gidan? An ce kyawun alƙawali cikawa. To madalla. Ya kika ganta? Kin ga wannan ledan? To da wannan ledan ta ɓata gara wannan wayan ta ɓata. Saboda wannan ledan da kike gani ita ce receipt ɗin wayan nan.
To shikenan.
Ki adana su sosai. To shikenan. Ya na ji gidan yana ɗan ƙanshi ƙanshi ne, uwar gida?
Wallahi sauran naman nan ne fa da ya rage, nace bari in ɗan soya.
Shi yasa nake ƙara son ki wallahi uwar gida. Yanzu ki ɗan samu ruwan wanka, bari in ɗan shiga daga ciki in ɗan kimtsa.
To shi
Da Allah a haɗa mu masu ɗan ɗumi-ɗumi, kin san yanayin aikin namu ana ɗan son ruwa mai ɗumi.
Bai ƙyale mutum ba. Daina ganin wai baka da mata sai an yi cefane kaka kuri, yunwa ba ta riƙe ka a gayo. 'Yan sanda suna da makami, suna aiki da makami. Mobile na da makami, suna aiki da makami.
Sojoji na da makami, na ga suna yaƙi da makami, amma an rasa mai halaka.
Bon, ana ɗan sayan shi da daraja ko?
Eh mana. Ciro ka ciro kan ka jibata kai sauri.
A to don shiga mana, kai ga ta girme ne da kai kawan kiyon alade.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
Amarya ba ta zama ba tare da shi ba, tunda dai sai ta ci abinci, yunwa ba ta riƙe muku aure. Cefane bai basa ba.
Turo ta, turo ta.
Ka dawo da Allah ragon maza.
Alhaji, yau sai kasuwa. Kasuwa yau za a kai ta.
Jibi idan aka yi masa gata ya komo.
Kasuwa da noma.
Malam, malam, ya haka? Me kai ka ɗaki na? Ya haka? Wayo Allah jama'a, barawo! Barawo ne wallahi.
Ina za ka je? Me ya kawo ka?
Me haka?
Me ya kawo ka nan gida?
Me haka mai gida?
Ɗakin matarka ne?
Ba ɓarawo bane ba.
To in ba ɓarawo bane, ya za a iya shiga ɗakin mace aure da wannan katifa, za ka ce kuma ba ɓarawo bane?
Ba Ba ɓarawo bane.
ɓarawo bane ni ba.
Ba ɓarawo bane.
To me shi in ba ɓarawo ba mutum
Ya zai shiga ɗakin mata aure? Eh?
Ba ɗaki na bane.
Da za ka kai mun katifa na.
To. Ba ke ne kika ce mun nemi sana'a ba?
To dan na ce ka nemi sana'a shi ne za ka fitar min da katifa na.
To, na fara da tallan katifa ne ai.
Kai katifan naka ne?
Kai ka sai mun katifan, ba daga gidanmu na zo da shi ba.
Ka, in ga ko matsalan ki ma yake mun gori da ke da katifan duk ba nawa bane. Jari hujja ne ai, daga gida ne zan tara jari ne ai.
Da katifa na ne za ka jarin da na ce ka je ka nemi sana'a.
Kai, da Allah ka ja mu tafi da Allah.
Wallahi ka taɓa
Kai gidan mutane.
Kai idan ba ku ci ka kana ga ɗan kutumar uwa shege.
Oh, walai.
Ka bayar min da katifa na ne ciki.
Yanzu kai duk ƙoƙarin da matan nan take ma, banda kana wawa mashayin banza ɗan iska, duk ƙoƙarin da take ma sai ka kai ga to yanzu in ka sayar da katifan da wani za ku kwanta kenan?
Allah isa.
Ku biyo mu sati mai zuwa ranar Asabar don ganin ci gaban wannan shirin.
A kafta, to ai kenan.
Assalamu alaikum. Muna gabatar muku da wani channel na musamman, Yakuba YAD TV. Channel ɗin Yakuba YAD TV channel ne da yake a shirye-shirye da suka shafi technology, fasaha da suke wayar da kai. Suke wayar da kan mutane akan al'amuran da suka shafi sirrikan na'ura, sirrikan wayar salula da dai sauran ilimin zamani. Ku je ku subscribe a wannan channel ɗin na YouTube, za ku ƙaru sosai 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 akan wannan channel ɗin. Al'amuran da suka shafi irin Instagram, WhatsApp, da wasu sirrika yadda za ka yi operating wayarka ta Android, kwamfuta da dai sauransu. Za ku amfana sosai kuma za ku ilmantu. Kar ku manta. Yakuba YAD TV. A je a yi mana subscribe kuma a danna ƙararrawa.